ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. وبعد، za mu tashi babu fi ghazwat Hunain. Babi ne wanda yake magana akan ghazwa ta Hunain. Wannan tana daga cikin ihdal ghazawatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce ghazwa, ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi tare da shi. Idan aka ce sariya, ita ce yaƙi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ciki. Wannan shine bambancin ghazwa da sariya. Wannan ghazwa Allah ya kire ta Hunain. Hunain wani wuri ne wanda yake daga cikin wurare a nan garin Makka. Ubangiji Allah ya ambace shi a cikin Qur'ani: wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum wa lam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu alimun hakim ko azizun hakim, azizun hakim. Allah yake cewa wa yawma Hunain, ai ranar yaƙin Hunain, iz a'jabatkum kathratukum, yawan ku ya ruɗe ku, ana musulmai suna da yawa. Yana a cikin wannan gazuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito tare da jama'a masu yawa. Akwai mushrikai wanda musulunci su bai da tabbata ba, sannan kuma akwai yara wa'anda suka biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai hamma suna cewa akwai mata a ciki. Sannan kuma da manyan sahabbai wa'anda suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru a ciki, abin da ya sa muka faɗi wannan gazuwa don muka faɗi wannan magana don a kore wata shubuha da ake cewa manzo Allah da sahabban shi sun tsere. La wallah, manzo Allah da sahabban shi ba su tsere ba. Wa'anda suka tsere su ne akwai munafukai wa'anda suka biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manufarsu ba yaƙi ba, abinda suke nema kawai ganima. Kun gane ko? Ganima ce suke so. Saboda haka sai suka biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma haka akwai mushrikai wa'anda musuluncinsu bai tabbata ba, suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin, kamar yadda hadisi zai bada bayani, da suka ga ganima sai suka nema su tunkari wannan ganima, su tai su karɓe ta, su kwashe ta. Sai akwai mushrikai waɗanda suke ƙwararru ne a wurin halbi, sai suka bi su da mashishika, suka yi tattullo musu mashishika. Da suka ga wannan mashishika, wa'annan mutanen da suka tarbi ganima sai suka tsere. In yaso sai aka ce kuma wane ne? Annabi ne ya tsere. Da Annabi bai tsere ba, kamar yadda hadisi zai bayyana. Haka mummunai wa'anda suke da imani tabbatacce su ma dai ba su tsere ba, suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa yawma Hunain, ku tuna da ranar Hunain, iz a'jabatkum kasratukum, yawan ku ya ruɗe ku. Aka ce yawa a cikin mutane da yawa ana samun kowa da kowa, samu na ƙwarai, a samu na banza, a samu munafiki. Akwai minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku ana iya samun masu son duniya, a cikin ku kuma ana iya samun masu son lahira. Saboda haka suna da yawa. Allah ya ce yawan nan naku bai wadatar da ku da komai ba, ma'ana bai wadatar da ku da komai ba. Falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Ƙasa sai ta matse muku wuri.
Ana kun shiga cikin wani hali na kunci, na halin kakanike. Wasu suke cewa sun wa'anda suka tsaya tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su wuce 100 ko 100 da wani abu a yanda dai suke fada. Wa'annan su ne suka tsaya kenan, su ne za mu ɗauka imanin sadiq, an gane ko? Sauran kuma yara ne da mata da mushrikai da wane ne, su ne suka biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan wanda suka tsaya tare da manzo Allah su ne suka tsaya suka yi yaƙi. Manzo Allah ya ɗauki ƙasa ya watsa, ya yi watsa musu, da ya watsa musu duk sai suka inhazam, suka rikice, suka makamce, suka ja da baya, suka ji tsoro. Annabi sai ke cewa ana nabiyyu la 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 kazib, tabbas ni annabi ne da gaske, ba annabi ba ne, ba ƙarya bace nake, ni ma'aikin Allah ne. Ana jarumta ce, ba abin da yake nuna haka. Maza Allah wannan yaƙi ya zo ne akan mi? Akan ba'la, wata dabba shi ce ana ce mata ba'latu shahba. Wasu malamai suna mata suna duldul ko wani suna kamar haka, wadda wannan wani malik daga cikin shugaba ya bashi ita. Wannan ba'lakin kuma ake cewa ta ɗan ja lokaci, aka ce har lokacin Mu'awiya kwanakinta suka kai, har sai da yake haƙorinta ma ya kare. Sannan daga baya Ubangiji Allah madaukakin sarki a ushiran wannan maza Allah yana saman ba'la bayda fara, mutum ya hau saman shakki, ka san ko akwai nutsuwa ko? Inda manzo Allah yana son gudu mi zai hau? Doki zai hau ko? Haza huwa, doki zai hau. Amma yana bisa shakki, shakki ina zai kai kan an biyo ka? Ba inda zai kai ka. Haza yadullu ala shaja'ati annabi sallallahu alaihi wasallam wa istiqrarihi. Wannan yana nuna jarumta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shaja'ar shi. Wannan yana nuna shaja'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah yake cewa iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sannan kuka sha da baya kuna gudu. Summa anzala Allahu sakinatahu ala rasuli. Allah sai ya sabko nutsuwa ga manzan shi, shi bai gudu ba. Wannan aya ta nuna mana Annabi bai mi ba, bai gudu ba. An gane ko? Wa alal mu'minin, haka kenan akwai mu'minan da bisu mi ba, bisu gudu ba. Anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Sannan kuma menene? Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ko wa anzala junudan lam tarawha. Allah wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Allah ya ƙarfafa shi kuma da mala'iku. Ya taya za a yi mala'iku wanda mala'iku suna kama mishi yaƙi kuma ya tsaye? An gane ko? Istaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillah. A wannan wuri kira aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a hakan. Ubangiji Allah ya ce wa ja'ala kalimatal ladina kafaru as-sufla. Kalma ta kafirai, addinin su da kwashe-kwashen su da shirkar su da bid'ar su da mikin su duka, Ubangiji Allah ya kaskantar da su. Wa kalimatullahi hiya al-ulya. Sannan kuma kalma Allah tauhidi, kadaita Allah da bauta, sai Allah ya ɗaukaka addinin shi. An gane ko? Kaga nan addini ne za a ɗaukaka, amma sai da aka yi ba ta kashi. Shi yasa duk wanda addini ta kowane hali yana shigowa. Wurin laluma an ka zo mishi da laluma, za a shige shi da laluma. Wani lokaci kuma zaka gani sai ya ɗan sa menene ƙarhi. An gane ko? Ba usulubi guda ba ne, hanyoyi ne daban-daban. Amma wurin ƙarhin ma kuma akwai dawabi, akwai dokoki, akwai shari'a na jihadi da dawabit ne akan mutane. Ba haka kawai ba ka ɗauki bindiga ka shiga mutane ka ce jihadi, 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 ko ba haka ba ne? Ka kashe wanda ba a kashewa, ka ɗauki abin da ba a ɗauka, ka aikata abin da bai kamata ba. Wannan jihadi ne na jahilci, ba na ilimi ba ne ba. An gane ko? Haza huwa hadisi na Barra ibn Azib. Wa sa'alahu rajulun, wani mutum ya tambaye shi daga cikin mutanen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akuntum farartum ya Aba Ammar? Aba Ammar wannan kunya ce ga Barra ibn Azib.
Ya kai Aba Ammar, kun tsere ne, kun gudu ne yawma Hunainin, ranar Hunain? Qala la, yace wallahi ba mu tsere ba. Kaga wanda ko wanda suka ce sun tsere kenan sun yi kuskure. Yana wanga hadisi yana daga cikin hadisan da Abdul Jabbar ya zo yayi katobara a cikin wannan, ina fata an gane. Yana daga cikin hadisan da ya ɗauko yayi katobara, ya fassara su ba daidai ba, yayi ma yayi kulle kulle ga sahabbai, yayi wane ne da ya zargi sahabbai, yace sun tsere sun barwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace kaga wannan nema ne yake buɗe wata ƙofa ta a tuhumi sahabban manzo Allah. Tuhumar sahabbai tuhumar annabi ne. An gane ko? Tuhumar sahabbai tuhumar annabi ne. Anna wannan mutane qaumun ikhtarahumullah, anna wannan mutane qaumun ikhtarahumullah li suhbati nabiyhi, mutane ne wanda Allah ya yi su dan su taimaka ma manzo Allah wurin abuttaka da suke tsakaninsu. An gane ko? Shi wannan yake cewa la wallahi ma walla rasulullah, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma walla, shi ma bai bada baya ba, bai gudu ba. Walakinahu kharaja shubban, ashubban jami'i ne na ashab, an gane ko? Shubbana ashabu, ma'ana sahabbai duka akwai samari cikin sahabbai. Kuma aka ce yaro wanda sarmayi ne da wasu abubuwa kuma yana iya faruwa. An gane ko? Wa akhiffa'uhum husran laysa bi salah. Sannan wa'annan mutane da suka fita kuma ba su ɗauke da makamai. An gane ko? Ba su ɗauke da komi, ba wani a wata wani makami da suke ɗauke tare da shi. Shi yasa ya ce wa akhiffa'uhum hussaran laysa bi salah, yani ba su da mighfar, wannan abin da ake kare mashi idan wanda ake sawa a kai, ba su da shi, kask wanda ake tare mashi da ita, ba su da abin nan na hannu wanda aka bugo mashi su tare shi, ba su da dai kayan hada haka nan suka fito. An gane ko? Fa'ata qauman rumata, sai suka zo wurin wasu mutane wanda ƙwararru ne wurin menene, wurin jifa. Jama Hawazin wa Bani Nadir. Hawazin wannan wata kabila ce da kuma Banu Nadir. Ma yakadu yasqutu lahum sahmun, da suka fara jifa su wa'annan mutane idan suka yi jifa to jika suha, jifa suha, mashin suwa in suka jefa ha bai faɗuwa banza, sai ya samu wanda suka jefa. Ina fata an gane. Farashaquhum rashqan, suka tuttula mashishika ga wa'annan mutane wanda suke tare da manzon Allah. Ma yakaduna yukhti'una, ba su kuskure ba akan wa'annan mutane, duk wanda suka jefa sun same shi. Wa'anda aka samu nan fa aqbalu hunalika ila annabi, sai suka yi maza maza suka karkata zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala ba'latihi albayda'i. Manzo Allah yana bisa saman jakin shi, ka gani san akan nutsuwa ko. Wa ibn ammihi Abu Sufyan ibn al-Haris, yana tare da ibn amkin shi Abu Sufyan ibn Man ibn al-Haris bin Abdul Muttalib. Yaqudu bihi, yana jan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa nazala, sai ya sabka Annabi Muhammad, wastansara, ma ma'ana wastansara? Ai wada'a Allah, sai nemi taimakon Allah, yayi addu'a ya nemi taimakon Allah. An gane ko? Wastansara ai wastansara ila Allah, ya nemi taimako wurin Allah. Summa qala, sai ya ce ana nabiyyu, lalle ni annabi ne, la kadhib, babu ƙarya a cikin annabtata, gaskiya ce. Anabnu Abdul Muttalib, ni kuma dan Abdul Muttalib ne. An gane ko? Ya anna wannan shi aka hi sani akan menene, baban wa, baban shi wanda ya haife shi. An gane ko? Abdul Muttalib an hi sanin shi akan menene? Akan Abdullah, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li shuhrati, shi yasa sai danganta kanshi gami ga Abdul Muttalib. Summa saffa ashabahu, sannan manzo Allah sai ya fara ya ɗauki strategy ta yaki. An gane ko? Manzo Allah ya jera sahabban shi, ga yanda za ku yi, ya tashi ya jera su. Summa saffa ashabahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mi ya jefa ya jera sahabban shi. An gane ko?
Wannan sai Allah ya taimake shi, ai izramahum biturab, da Allah a lokacin aka ce ya jiye mushrikai da ƙasa ya jefe su, duk sai suka watse, in hazam, suka ɓace. Wannan hadisi yana nuna mana shaja'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, shaja'a ta annabi Muhammad, jarumta da ƙoƙari da nutsuwa akan aikin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akan sahabbai, ba su baro annabi Muhammad cikin kowane hali. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tawadu'ukin shi har yana hawan alba'latul bayda, wadda kuma ita bashi ita ne akai. Wannan ma akwai matsala, wani lokaci suke cewa manzo Allah bai amshi ba hadiya ta kafirai, to ya za a gama wannan hadisi kuma shi ma wanda ya bashi wannan ba'lakin shi ma ba musulmi ba ne? An gane ko? Aza mutum sai koma cikin Sahih Muslim, a cikin wannan hadisi za a ga wannan matsala ke. An gane wannan ko? Ha, kowa ya gane shi. Haza hadis al-Barra, wannan haza shi ma nafsul ma'ana da wanga hadisi, faqat sai dai yana yuqaribul ma'ana, yana fiddo wasu abubuwa. Wasalahu rajulun min Qais, kaga can an tambaya aka ce wasalahu rajulun, an gane ko? To nan rajul kin nan sai hadisi ya kawo shi, shine rajulun mina Qais, an gane ko? Faqat sai dai yana yuqaribul ma'ana, yana fiddo wasu abubuwa. Wasalahu rajulun min Qais, kaga can an tambaya aka ce wasalahu rajulun, an gane ko? To nan rajul kin nan sai hadisi ya kawo shi, shine rajulun mina Qais, an gane ko? Wannan shine ya tambaye shi, afarartum an rasuli sallallahu alaihi wasallam yawma Hunain, kun tahi kun bar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar Hunain? Faqala lakinna rasul sallallahu alaihi wasallam lam yafirra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Kanat Hawazinu rumat, ya kasance akwai Hawazin na arrumat, wa'anda suka kasance mutane ne wanda sun kware a wurin jifa, an gane ko? Wa inna lamma hamalna alaihim in kashafu fa akabna ala ghanaim, lokacin da muka taho, hamalna alaihim, lokacin da muka tunkare su, in kashafu, sai suka bayyana, fa akabna ala ghanaim, sai muka tunkari ganima, wastuqbilna bisiham, da muka tunkari ganima sai suka tarbe mu kuma da mashishika, suka kore mu. Wala qad ra'aytu rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala baghlatihi albayda, manzo Allah yana saman baghla da wannan jakkash, wannan bayda fara, wa inna Aba Sufyanu akhizu bi zamamiha, Aba Sufyan yana riƙe da igiyar ta wanda yake ja, wa huwa yaqulu ana an-nabiyyu la kadhib, yana cewa ni ne annabi, ban yi ƙarya ba. An gane ko? Wannan hadisin kuka dan ba lamba 2 shi ma a daga ƙasa ya ce inda yake cewa lam yafir bal sabata wa sabata ma'ahu arba'ata nafar, manzo Allah bai gudu ba, ya tabbata tare da shi arba'atu nafar, salasa min Bani Hashim wa rajulun min ghairihim, Ali wal Abbas bayna yadayhi. Wannan duka ƴan uwan shi ne, an gane ko? Wannan shine ƴan uwa ne suka zo suka kusanci dan uwansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Sufyan bin Aris akhis bil anani, yana ɗauke da anan, wa Ibn Mas'ud min al janib, wa Ibn Mas'ud yana wani ɓangare. In kashafu ai in hazamu, lokacin da suka gamu ko suka zabara, fa akabna ai wa ai waqa'na, muka fada akan ganima, ma'ana muka zo muka iske ganima. Fastaqbalna ay istaqbalhum, istaqbalahum Hawazin, wa'annan mutanen masu jiwa sai suka tarbe su da mashi. Wannan shine hadisi abin da yake karantar da mu, wani dan tarihi ne kaɗan daga cikin tarihi na menene, na ghazwat Hunain. Wane ne bai gane wannan? Ha? An gane ko ba a gane? Ha? To. Wadih au gaira wadih? Ha?
Na zo neman arme wurin an karanta kana an fahimta ko ba a fahimta? Khalas, shine ya ba da amsa. Sai mu koma wancan baya mu karanta shi. Ha? Wace? Kai. Wancan naman ce ko akwai kalmar da na baro ko? Ina ne yake? Fa ma ziltu muqina bi amri rasulillah, ya ce ban guje ba, ina da yaqini akan al'amarin rasulullah annahu sayazhar, sai ya bayyana, hatta adkhala Allahu alayya al-islam, har sai da Allah madaukakin sarki ya shigo da musulunci. An gane ko? Wannan shine ba mu karanta ba ko? Na yi kama mun karanta shi, na mance. Sai mu dan koma da muraja'a kaɗan. Shi dai. Ha? Zama mu shine abin da ake kaɗar ma akuya sai ka igiyar da kake shan. An gane ko? Zama mun naka. Min ga da Hausa muke ce shine igiya ko wannan? Ha? Akala, yawa. Ita na shiga ciki. Ha? Ya gaba ha? Duk abin da za a sa kalmar bata yanke isma, kalmar bata kayyade ba wani haka, duk wani abu wanda za a sa ya shiga ciki. An gane ko? Kalma amu ce, ba kaga kayyade shi da doki ko jiki ko ruwa da duka ana ci. An gane ko? Haza. A? Wannan yana nuna ce maka kenan su wa'annan mutane ba su sawo kayan yaƙi ba. Babu kayan yaƙi tare da su, kawai haka suka taho. An gane ko? Shine yake ni haka. Ma'ana babu wani abu, babu wani kayan yaƙi tare da su. Kawai sun fito ne haka nan sai wannan abu ya same su. Shine ke cewa akhifahum laysa ma'ahum silah yasqulum ay husaran ay hasar allazi la dar'a lahu. Aka ce husar, husaran shine allazi la dar'a lahu, wanda baya da abin da zai kare shi na daga cikin yaƙi, wala mighfar yani walaysa bi silah ay laysa ahadihim mutalabbis bi silah, babu wani wanda hasar allazi la dar'a lahu. Aka ce husar, husaran shine allazi la dar'a lahu, wanda baya da abin da zai kare shi na daga cikin yaƙi, wala mighfar yani walaysa bi silah ay laysa ahadihim mutalabbis bi silah, babu wani wanda yake da silah tsakanin shi. Ka gane ko? Haza. Sai wancan ina ne muka tsaya? Inda yasa nake muku haka dan na san kawai sakaki ne gare ku, dan dai in maido ku duk ku riƙa karatu dai, shi yasa an karanta ajewa ake. Shi kuma amfanin karatu talibul ilmi sai littafi na kanshi yana zuwa gida da shi, kurin matashin kanshi yana diba. Mu ƴan makarantar mu su kawai abin da suka mai da ilimin Qur'ani ne kawai. Kullum suna cikin muraja, da wuya ka gansu suna karanta wani hadisi ko ka ga suna karanta wani fiqh, su kawai sai guda guda. Ha? Babu wani babu. Safa ta 15. Ajin muraja'a ce. Babun man laqiya Allah bil iman. Babi ne wanda yake magana duk wanda ya haɗu da Allah a tare da shi akwai imani, wa huwa ghayra shakin fihi, a cikin imanin shi baya shakku. An gane ko? Yani imaninka babu shakku, kana da yaƙini ka haɗu da Allah, to dakhala aljanna, zaka shiga aljanna. Wa haruma ala nar, sannan kuma za a haramta shi da shiga ina? Shiga wuta. Idan ba a son mutum yana da shakku. Afillahi shakkun fatir samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Kenan bai kamata ba a ce mutum yana da shakku. La'anna sabatul iman nafili shak. Duk lokacin da imani ya tabbata to shakku ya tafi. An gane ko? Allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bimaza bi zulmin. Duka azulmu shakku ma na ciki. Bai kamata mutum mai imani yana da shakku. Hadisi Ubada anin nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man shahida an la ilaha illallah, wanda ya shaida la ma'budu bi haqqin illallah wahdahu la sharika la, ka shaida shahadat wannan ita ce bi fi qalbi, wal lisani wal amal. Ka shaida a cikin zuciyarka, ka shaida da aikinka, an gane ko? Baka da shakku akan cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, wahdahu la sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne. Wannan dukkan muna wannan shahada muna da ita, ko ba haka ba ne? Kuma ina zato babu mai shakkun haka ko? Haza manna Allah alaina bi haza. Wa anna Isa, kuma mun yarda akan cewa Annabi Isa Abdullah, bawa ne. Kaga nan mun raba kanmu da mi? Da Kirista, ko ba haka ba ne? Ko da ma ba su so in ana wa'azi ana faɗin Kirista, to addinin namu ne duk ya bayyana bayani ne akan Kiristoci, an gane ko? Baka karanta Qur'ani baka ce Kirista ba, sai ka samu inda Allah ya maka magana akan menene. Haka hadisai ma suna mana bayani. Saboda haka Kirista ba abokin tahiyar musulmi ba ne ba, la min ayi jiha, babu ta yadda za a yi. Sai dai munafikai daga cikin musulmai su ne suke haɗuwa tare da mi? Da Kiristoci. Amma musulmi da Kirista hanyar su ba ɗaya ba ne. Kiristanci ma ba addini ba ne kwata-kwata, ba addinin da Allah ya yarda shi sai musulunci. Inna dina inda Allahi al-Islam, haza huwa. Wannan shine muke alfahari kuma shine muke faɗa. Ko addu'a suke, Allah ba ruwansu da addu'a shi, an gane ko? Saboda kafirai ne su. Allah addu'a mu ita ce addu'a. Musulmai su ne ake kira su ma ƙasa addu'a, su ma su kore bala'i, amma su sai dai su jawo menene? Bala'i, ko ba haka ba ne? Samo su a wuri bala'i. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, Isa shi ma bawa Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Kaga Isa bawa ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Ya kir Allah, akwai wanda ke jin kuma ya ce ma Krista kafiri, kafiri ne, kafiri ne. In kai shakku to kuma imaninka akwai shakku. Shine yasa malai ya ce man laqiya Allah bil iman wa huwa ghaira. In kana shakku kana ga kamar Kristoci su ma suna bisa addini, to kai ma kenan ba musulmi ba ne, saboda abin da suke akan shi menene? Kafirci ne, an gane ko? Yani su ma suna bisa kafirci. Saboda haka kenan yake cewa wa anna Isa abdullahi wa rasul wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, da kalmar shi wadda ya tilla ga Maryam, an gane ko? Wa ruhun min, da ruhi daga gare shi. Aka ce wannan kalmar ruhun min ita ce ta yaudari menene? Kiristoci. Sai suka ce ai Isa ran Allah ne a cikin menene? A cikin Isa, an gane ko? Ruhin Allah ne shi. Sai suke ce a daga nan ma Isa ya hiwa shi ruhi ne nawa? Na Allah, an gane ko? Wannan galat ne suka yi. Wal jannatu haqqun, ka yarda aljanna akwai ta, gaskiya ne. Akwai wanda su suna ga babu aljanna. Akwai wani littafi ana ce mishi na Ibn al-Qayyim wanda yake mai kyau ne, yayi magana bisa harka aljanna. Wannan hazal kitab, wannan dukkan mutumin da ya same shi zai samu bayani akan aljanna cikakka. Menene? Hadil Arwah ila Bilad al Afrah, an gane ko? Hazal kitab mawjud, Hadil Arwah ila Biladi al Afrah, haza Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Wannan shine. Kana da shi? Kana da shi? Wa kai kana da shi ko? Haza hawa ina ka samu shi? Ina gane shi? Ya yi. To wannan littafi ne mai kyau. To a nan ya kama maka taksimat aljanna da wanda suka ce wata aljanna ce Annabi Adam ya shiga, aljanna ce lugawiyya ko aljanna ce wacce wanda mutane za su shiga. Ibn Qayyim ya nakasha wa'annan maganganu. Ana in ka tashi tafsir dole sai ka karanta irin wannan littattafan, an gane ko? Qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda. Zaga Ibn Qayyim ya ciccira maka komai da komai, an gane ko? Ba ka zo a dunkule ba ka bar mutane cikin dimuwa. Akwai wanda suna ga aljannan ma babu ita, an gane ko? Daga baya ne Allah zai yi mi? Zai yi ta, an gane ko? To wannan shine yake cewa wannaru haqqun, ita ma wuta ka yarda akwai ta. Adkhalahu Allahu aljanna, bagiji Allah zai sa shi aljanna, alama kana min al'amal, ma'ana mahma qalla amaluhu, yadda aikin ka shi yayi kadan, an gane ko? Yadda aikin ka kadan ne, inda akwai irin wannan tauhidin to ka shiga aljanna. Sai su ce Ahlus sunna Suna kore mutane da addini. To yanzu a cikin irin bayani wanga hadisin, ina kore mutane da addini? An tsoratar da kai ne kuma an yi an kwadaitar da kai ko? Dama ma addini haka yake, bashiran wa nazira, haza huwa. To wannan yake cewa adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amali, Allah Ubangiji zai saka aljanna gwalgwadon aikin da ka je da shi. Ma'ana duk yadda aikin ka komin karamcin shi, in dai tauhidi ya tabbata, to aikin ka a wurin Allah da yawa ne. Amma duk yadda aikin ka da yawa, ka ciyar da mutane, ka ba da sadaka, ka kai wasu Makka, ka je haji, sai dai kana shirka, kana zuwa wurin bokaye, kana zuwa wurin 'yan tsibbu, kana yanka ma aljanai kaza da kaza, kana harka da kiristoci, kana wane ne. To duk yadda aikinka yake da yawa, in ka je wurin Allah baka da tauhidi, Allah babu ruwan shi da aikin. An gane ko? Amma aikinka duk yadda yake ko kaɗan ne, ɗan guntu ma in ka aikata shi, in dai akwai tauhidi, ka kaɗe ta Allah, ba ruwanka da kiran shehu, ba ruwanka da kiran aljani, ya damdama ya ilu, ya sarka ya ilu, babu wani binne-binne, babu laya. An gane ko? Babu laya, babu ɗarma ƙaho, babu wane ne, babu kaza. Kai da Allah kawai ka dogara, baka dogara da kowa ba, sai addu'o'i wanda adda kowa a cikin musulunci ana karantawa. Duk yanda aikinka kaɗai yayi kaɗan, in ka je Allah ya kana ka sa ranka kana cikin menene? Cikin aljanna. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, kitab al-anbiya, babun ya ahli al-kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq. حدثنا معاذ بن جبل قال بينما أنا رديف النبي صلى الله عليه وسلم, ya ce lokacin da yake tuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laysa baini wa bainahu illa akhiratur rahli, babu wani abu da yake tsakanina da manzo Allah sai dai bayan sirri. Akhiratur rahli shine sirri yana da wani tozo da aka bai sirri haka yake ko? To wannan dan abin nan nashi wanda yake mai tudu, wannan wanda yake tare mutum, shine ake cewa menene? Akhiratur rahl. Da sunan shi musamman ake cewa shi ba a ba tozo ba, sirdi. Sirdi wanda ake dora sama menene? Saman raƙumi. To ai yana da kan daga baya ko? To wannan shine ake ce ma a sunan shi na baya wanda yake tare mutum wannan da zuzanci a sunan shi ya eh busi ne imam tsana shi ba da aiwa eh tirik sunan shi tirik. To kashi sirdi ne da buzanci. To wannan abin na baya, wannan akhiratar rahim na baya wanda yake tare mutum, wannan shine ake ce ma eh za ga dukan shi kabrin shi bai wuce haka, an yi shi daga baya ya tare baya, ana yin shi. Eh, ai mafi yawa ana yin shi dai baya. Almuhim kun gane abin da ake ni ko? Ma'ana yana nuna kusanci shi da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Faqala ya Mu'az, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mu'az, qultu labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik. Mu'az ya karɓi kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Mu'az, yake cewa qultu ya Mu'az, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, yani ta'atan, biyayya a gare ka da neman kusanci, ai sa'atu ta'atuka musa'atu ba'da musa'ada. Ana su yanzu yara zaka ga yaro duk wanda bai karanta wannan littafin ba a wurin shi ne ba malami ba ne. Wannan shine abin da yawa daga cikin du'at na ahli sunna suka buɗe. Babu mura'at. Wanda zaka ta yan gargajiya na da, in ka taho karatu tun daga farko, in ka taho da qawaid, in ka ida ahlal, in ka ida ishmawi, an gane ko Izziya, ko ba haka ba ne, guda guda daki daki kana tsaya, daki daki kana tsaya, haka suke binka, kana hawa kana hawa, haka kai Muwatta Malik, Mudawwana, an gane ko, ka kai Askar, duka duka wannan guda guda ne kake. Amma na yanzu halakat kinmu duka a cakule ne, ba mu ra'at kin. Akwai wa'azi na am na kowa da kowa, karatu na kowa da kowa, kuma akwai karatu wanda yake ba na kowa da kowa ba. Wannan duk yanda zaka karanta baya gane abin da akwai wanda kashi irin wannan karatu, manya manyan karatuttuka, bata ma jahili lokaci ne.
Da annan ole kai ka riƙe shi, ka hana shi ta yi koyi huruful hija'iyya ko ya koyi Qur'ani ko hizb guda bai da, kuma ka ɗora shi akan abin da yake menene a bai iyawa. Akwai su da yawa, na san su, wanda za a gansu suna da manya-manyan littattafai a hannunsu, ma in ka ce mishi ya karanta maka ma ko guntun abu bai iyawa, bai iyawa. Shi yasa wannan da'awa da mutane da yawa suke yi irin ta, da'awa ce wadda ba ta zuwa ko ina. Ba fata ba ce nake yi, kama abin ne ba a ɗauko shi ba da foundation wanda ya kamata, ba a ɗauko shi ba da tushe. Tullabul ilm a sa musu abin da yake suna ganewa, wanda sun iya karantawa sun iya. Yanzu misali nan cikin ku babu wanda bai iya karanta baki ba, babu shi, ko ba haka ba ne? A kaɗan a cikin ku nan ba a rasa wanda yake da Qur'ani rabi, ko ba haka ba ne? To wannan za ku hi ganewa akan wanda yake ba irin ku ba ne, ko ba haka ba ne? To kaga wannan shine, wannan shi ma na daga cikin abubuwan da suke, lakin akwai lada na saurara in mutum ya kyautata niyyar shi, amma ba dan koyan addini ba ko fahimtar shi. Wannan shine kaga yanzu sai kowa sai kaga yana tanafus akan sa halaqat, sai ka ɗauko wani abu wanda yake ya huce al'umma, sai ka sa shi don mi jama'a ta yi mi su zo wurinka. Ko ba gane ba? Za a gani an samu lokaci samari ƙanana wanda suke suma ba su nuna ba ma, su ma sun zama ana ce musu sheikh, shiyukh, malam wane yana da darasin wane, ustaz wane. Yaron da ka kalle shi, shi da kanshi yan complain ne, yani bai san rayuwa ba, bai san rayuwa ba, bai san zamantakewa ba, bai san menene, bai horu ba. Kuma a ce shi zai karantar da addini ya gaya maka rayuwa, baiwa ba ya iya gaya maka addini, ko ba haka ba ne? To duka akwai shi, wannan abubuwa duka akwai shi, kuma ba wanda suke kawo shi sai masu karatu. Ba komai ba, Allah kaɗai ya sa abin da ke cikin zukatansu. In aradu islahan, to Allah ba su ladan islah, amma dai ba hanyar bace. In kuma in aradu ghaira zalik, in sun yi nufin ba haka ba, to kuma Allah shi ya san nufin kowa da kowa, ko ba haka ba ne? Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san da wannan abubuwa. Amma dai in dai zance za a yi na gaskiya, karatu yana da mustawa. Kaga mutum ka zo ibtida'iyya, sai CP, CN, CD, CMD, ko ka tsallaka kuma ka je menene, idadiya, ko quatrième, sixième, troisième, quatrième, troisième, ko ka tsallake lycée. Wannan shine aka yi sai amma baya wa in zo karatu yan lycée in zo in ma in sai shi min ke kwa musu ɓata lokaci ne kawai. To shi yasa diya daga cikin ɗalibai sun raina ilimi, sun raina ilimi, kuma sun raina menene, malamai. Sai ga yaro gashi gashi ne bai san komi ba, kana iya karantar da shi sai ce maka kai wani ba malami ba ne, ko ba haka ba ne? Wani menene in ya zo, in wani nan da kake cewa ba malami, in ya zo ya zamna kai magana kai ta ilimi a gaban shi, baka iyawa, sai ya karantar da kai. To kamar har wanda yake shi malamin shi ne, shi zai ce menene malami ne ko menene. Amma kai wanga dan cakeki a kana halba halban ka, kai kai kaɗan, ko ba haka ba ne? Haza huwa. Kuma malamci wannan aya a waje ne yake, wanda ya karanta kaji karatun shi akwai sanin ko babu sani, ko ba haka ba ne? To wannan abubuwa duka, to duk wannan abubuwa shine kashi. Babu abin da mu gani bana cikin ƙasashen ga da wani waye, ko lokacin da an yayin karanta kutubu sitta ma gaba ɗayan su a garin, kutubu sitta dukansu gaba ɗaya a garin ga an yayin karanta su. Irin wannan akwai wanda sai da suka zo suka kai sun sabke Qur'ani, aka buɗe wasu sabbin makarantaya. In ka diba makarantaya namu na zamani, kowa publicity ne ke ma kanshi, kuma yana ɓata ta wani. Wannan makaranta da suka zo daga baya baya, ole su ƙarfafa a aikin da ake da ya ƙara ƙarhi a ci gaba, ko sai suka karya na tsaffin, suka ce ba a koya komi, ba a iya ba komi, eh kaza da kaza, karatu ba tajwidi. Haka an yi shi daga baya ya tare baya, ana yin shi. Eh, ai mafi yawa ana yin shi dai baya. Almuhim kun gane abin da ake ni ko? Ma'ana yana nuna kusanci shi da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Faqala ya Mu'az, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mu'az, qultu labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik. Mu'az ya karɓi kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Mu'az, Yake cewa qultu ya Mu'az, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, yani ta'atan, biyayya a gare ka da neman kusanci, ai sa'atu ta'atuka musa'atu ba'da musa'ada, an gane ko? Sun basara sa'atan, sannan kuma sai sun yi tahiya kaɗan. Fa qala ya Mu'az, kuma ya ƙara cewa ya Mu'az, qultu labbaika wa sa'adaika, labbaika Rasulullahi wa sa'adaika. Summa sara sa'atan, sannan kuma ya ƙara tahiya kaɗan. Fa qala ya Mu'az, qultu labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Qala hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Ka san menene haƙƙin Allah wanda yake kan bayu? Haƙƙin Allah wanda yake menene kan mutane da aljannai da halittu gaba ɗaya wanda Allah ya ɗora haƙƙinsa. Idan kaga a duniya wajibi ne mutum ya san haƙƙin da yake kan shi na Allah, ko ba haka ba ne? Haƙƙoƙin Allah shine wajibat, abin da yake wajibi. Kaga sallah, kaga azumi, kaga zakka, an gane ko? Kaga hajji, bauta, tauhidi, wannan duka haƙƙin Allah ne. Dole ne mutum sai ya yi su, baka da zaɓi a ciki, wajibi ne sai ka sauke haƙƙin Allah, an gane ko? Amma nafiloli wannan kai ne in kai kai ka dama, an gane ko? Haza fa qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sai ce Allah da manzon shi shi ya sani. Haqqullahi ala ibadihi, manzo Allah sai ba shi amsa, haƙƙin Allah akan bayu an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta wa Allah kasi shirka da shi. Summa sara sa'atan, sannan ya tahiya kaɗan. Summa qala ya Mu'az bin Jabal, qultu labbaika Rasulallahi wa sa'adaik. فقال هل تدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا؟ هل كاسن حق العباد، حق بايو، على الله، ga Allah, iza fa'alu, idan suka aikata? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah shi ya san haƙƙin bayu ga Allah akan shi. Qala haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhibahu. Idan ka ba Allah kai mishi abin da yake so, haƙƙinka Allah ba zai maka azaba. An gane ko? Allah duk wanda ya mishi biyayya ba ya mishi azaba, zai sa rayuwar shi ta samu nutsuwa. Ranar firgita kai baka firgita. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wa'anda suka kyautata Allah ya ce wa ziyada. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla, Allah ya ce ba abin da zai same su na kaskanci. An gane ko? Allah ya ce ulaika ashabul janna, wannan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun. Na wa'anda Allah zai ma azaba kafirai ne da mushrikai wa'anda ba su yi addinin Allah ba. Amma duk wanda ya bi Allah, Allah bai mishi azaba. An gane ko? Duk wanda ya bi Allah, Allah bai, duk wanda kaga a wuta aikin shi ya kai shi. An gane ko? Duk wanda kaga a aljanna shi ma biyayya ce ta kai shi. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da shi, kitabul libas, babun irdaf ar-rajul khalf ar-rajul, shine babi mutum ya tuka wani bayan wani a hausa man shaki, mutum biyu, wani yana shan wani, wani yana gaba, wani yana baya. An gane ko? Shine ake cewa radif, yani wani yana gaba, wani yana baya. An gane ko? Hausa man shaki guda. An gane ko? حديث معاذ: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له عفير. Yake cewa muna saman jaki guda da ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani jaki ana ce mishi Ufair. Qala ya Mu'az, hal tadri haqqullahi ala ibadihi? Ka san haƙƙin Allah akan bayu? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san haƙƙin bayu akan Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Allah da manzon shi shi ya sani. Fa inna haqqallahi ala al-ibad, haƙƙin Allah akan bayu, an ya'budu, su bauta mishi, wala yushriku bihi shay'a, kasu kuskura su shirka da shi. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayu kuma ga akan Allah, Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a, Allah kai ya azaba ga mutumin da bai shirka da shi ba. Wa qultu ya Rasulullah, sai nace ya kai ma'akin Allah, afala ubashiruhu bihi nas, afala ubashiru bihi nas, ba za ni ma mutane wanga babban abin musu albishir akan shi, in gaya musu? Qala la tubashirhum, Allah ce kaka gaya musu, ƙyale su. Fayattakilun, sai su dogara da wannan abu. An gane ko? Al-ittikal shine sai mutum ya dogara da wani abu shi ke da ya ce zamanin ikhlasi ya fita, kowa tallar kayan shi yake, kuma yana ɓata nawa na wani, kuma duka aikin Allah ne. Wannan ba daidai ba ne ba. In ka tashi tallar kayanka, ka yi tallar kayanka, amma ba dole ba ne sai ka ce. Akwai wani lokaci ma da ake cewa kuma da mana makaranta kamar makaranta kaza. Kaga wannan yaran an sa mishi kyaman makarantar nan da aka bata, ko ba haka ba ne? Kuma duka masu koya addini, masu nuna salaha da salafiyarsu da wane ne ke su ne suke irin wanga tabi'u da irin wanga halaye. Kaga wannan banna ce, ko ba haka ba ne? Don me in zan yi tallar kayana sai na bata na wani? Don me yasa? To haka ne ake har yanzu, abin nan shine ake. Amma sai ga ana nuna kaman kamnawa, ƙarya ce, muna huci ne, mu yarda da shi. Allah ka kiyaye. Wannan hadisi na gaba, قال ابن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ ردف على الرحل. معاذ yana tuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala الرحل، فقال يا معاذ بن جبل، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. قال ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله، باب wani mutum wanda zai shaida ba abun bautawa sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammad ma'aiki ne ga Allah, sidqan min qalbi, da ya gaskanta wannan abin da zuciyar shi, illa haramahu Allahu ala nar, Allah baya barin shi shiga wuta. Allah baya barin shi shiga ina? Ya shiga wuta. Qala ya Rasulullah, afala ukhbiru bihi an-nasa? Ba za ni ba mutane irin wanga labari mai daɗi fa yastabshiru, in musu albishir da shi. Qala izan yattakilun, ya ce za su raunana daga sai su ga abin kamar sauƙi gare shi. An gane ko? Wa akhbara biha Mu'az inda mautihi ta'assuman. Daga baya Mu'az ya ba da labari wurin mutuwar shi, dan ka a ce ya ɓoye menene, ya ɓoye sani. An gane ko? Babun bayanu adadin sha'ab al-iman wa afdaluha wa adnaha. Babi ne wanda yake nuna mana ciccirwar ciccirwar imani, da mafi girman imani da mafi ƙaramin imani. Ibn Taymiyyah yana da kitab wanda yake so ya san menene imani, sai ya neme shi, ana cewa littafin al-iman, sunan littafin al-iman Ibn Taymiyyah. An gane ko? Mujallad guda ne, ka same shi wannan, insha Allah ka ga inda Ibn Taymiyyah yake shan kalkasa imani da bayani akan imani. Hadisi Abi Huraira an annabi sallallahu alaihi wasallam, al-iman bid'un wa sittuna shu'bah. Imani ya kalkasu ya kalkasu zuwa 60 da wani abu. Wal haya'u, ita kuma kumya, shu'batu min al-iman, ita kuma wata shu'ba ce daga cikin mi, wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren imani. Ma'ana duk wanda yake da kumya alama ce mi akwai imani tare da shi. Duk wanda ka gani baya da kumya, to kuma alama ce imanin shi ragagge ne. Da imani da kumya tare suke. Da annan kumya wagga in kana da ita baka cin kuɗin wani. Kumya in kana da ita baka zina. Kumya in kana da ita baka ƙarya. Kumya in kana da ita baka sata. Kumya in kana da ita baka ƙirƙiro ma mutum wani ƙarya aka ɗora mai, ko ba haka ba ne? Shi mai kumya, kumya ita alheri ce dukan. Yani duk kumya ita ce garkuwa. Ɓarawo in yana da imani baya zuwa yi sata, saboda yana tsoro a ƙasƙantar da shi. Ina fata an gane. Yana tsoro menene? A ƙasƙantar da shi. Kamar yadda hadisi ya ba da, akhrajahu al-Bukhari kitab al-babu umur al-iman, an Ibn Umar anna Rasul sallallahu alaihi wasallam marra ala rajul min al-ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huce ga wasu mazaje guda biyu na al-ansar. Su biyu suna tare suna magana, manzo Allah sai huce. Wa huwa ya'izu akhahu fil haya. Wa'annan wanda suke tare yana ma dan uwan shi wa'azi akan kumiya. Yana cewa shi wanda ake ma wa'azin kaman kumiyar shi ta yawa, kumiya gare shi da yawa. Aka ce tsananin kumiyar shi, ko ya tambaye ka bai iya cewa ku bashi kuɗi shi, haƙƙin shi ma bai iya tambaya saboda tsananin menene? Kumiya. Ka san ko wanda yake jin kumiya ya tambayi haƙƙin shi yana da wahala kuma ya ci haƙƙin wani. An gane ko? Wanda yana jin kumiya ya tambayi haƙƙin shi ga wani, yana jin kumiya ba, yana da wahala ka ji ya ci haƙƙin wani. Kaga da mutane yanzu da kake ga suna babakere Da tufe lura, tufe lura suke cewa ko tufe rule da kuɗi da dukiyar mutane, menene suka rasa? Imanin su ne samu matsala, kumya ta gusa. A tare ka a ce wane ka cuci wane, a yi ta rigima har sai an je ina. Ta irin wa'an ga mutanen babu wani zancen justice. In ka cuce shi ma shi sai ce ka. An gane ko? Ka je justice ka cuci mutum kuma a yi shari'a kuma a ce baka da gaskiya, ba wata kumya ba ce kuma, ko ba haka ba ne? To duka san duniya ne yake sama mutane wannan abu, sai su fita bisa ka'ida ta mutane. Ka cuci, yaudara da kumi da ƙarya da wane ne, duka rashin kumya garkuwa ce. Wa huwa ya'izu akahu fil haya'i, yana ce ma abokin shi ka rage kumya, ka rage kumya ma, kumyar ka ta yawa. An gane ko? Ka je justice ka cuci mutum kuma a yi shari'a kuma a ce baka da gaskiya, ba wata kumya ba ce kuma, ko ba haka ba ne? To duka san duniya ne yake sama mutane wannan abu, sai su fita bisa ka'ida ta mutane. Ka cuci, yaudara da kumi da ƙarya da wane ne, duka rashin kumya garkuwa ce. Wa huwa ya'izu akahu fil haya'i, yana ce ma abokin shi ka rage kumya, ka rage kumya ma, kumyar ka ta yawa. Haba malam, kumyar ka ta yawa, ka rage kumya. Sai manzo Allah ce faqala da'ahu, manzo Allah ce bar shi a haka nan, bar shi da kumyar shi. An gane ko? Ka bar shi da yana jin kumyar shi. A barka da kumya gara a barka baka da kumya, ko ba haka ba ne? Kumya alheri ce. Sai manzo Allah ce fa innal haya'a min al iman, ai kumya tare da imani take. Duk inda kaga kumya to akwai imani a wurin. Duk inda kaga babu kumya to kuma menene? Imani ya gusa. An gane ko? Imani ya gusa. Yani in ma ya kunu ba insan ba a cewa ya zama kafiri dan bai da kumya, tunda bai da imani. Sai ya kasance imani ne mutalabbis, imani ne gaurayayye da saban Allah. Laysa imanun khalis, ba imani ba ne. Shi yasa Allah yake cewa innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Su masu tsoron Allah daga wani wata mummunar tabi'a ta shaitan ta zo ta taba su, to tazakkarun. Yani da an ce mutum yana da imani baya nuna akan cewa baya kwaɗan saba da imanin naka. Yani shi mai imani ba mutanen da shaitan ya takura ma kamar masu imani. Ba mutanen da shaitan ya takura ma kamar me masu imani. Zai zo ya sa maka sha'awa ta mata, zai zo ya sha maka sha'awa ta kuɗi, zai sa maka abubuwa da yawa cikin zuciya. Lakin shi mai imani, imanin shi yana hana shi ya aikata, amma cikin ran shi akwai me? Akwai abun. An gane ko? Cikin aikin shi kaman ya aikata, amma dai bai aikata. Me yake hana shi? Imanin shi. To wa'anda kake gani suna aikata sabo, alama ce babu imani tare da su. Da kaga mutum da yarinya kan kwana yana tsaye, alama ce wannan kawai sami shi bikisha, imanin shi mai matsala ne, a gaure yake. An gane ko? Da kaga mutum da sata, da kaga mutum da cuta, da kaga mutum da amsar cin hanci, dukansu ko ya ce yana da imani, imanin shi ba kamil ba ne, ba mai kyau ba ne. Duk wanda kaga ke bayyana sabo kirikiri a waje kirikiri, to wannan alama ce ko ya ce yana da imani, ƙarya ce, imanin shi imani ne na mutalabbis yani. An gane ko? Ba imani ba ne. Masu imani su imanin su bai nuna akan cewa dan kana da imani baka shetan bai maka waswasa, ya riƙa ka maka kwankwanto da shakku da wasu abubuwa. An gane ko? Wannan ka iya samun shi, amma Allah ba zai kama ka ba da shi sai in ka aikata. In baka aikata ba, Allah ba ya kama ka da shi. Shine sa Allah ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Shi yasa innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Daga wani abu ya zo maka cikin zuciya mara kyau, kana so kai, sai ka tuna haɗuwa da Allah. Kai, Allah ya ce duk namijin da ya ba mace hannu fa za a kama shi a sa shi wuta fa. Duk namijin da ya yi zina fa za a sa shi a mishi azaba ha. Yanzu in tsaye gaban Allah ya tambaye ni ya dan me yasa ne zina? Ka san ko akwai kumya ko? Allah ya tsaida kai ce wane kai bawa na na hana zina, kai ka tai kai zina. To ka diba yanda ake zinace zinace cikin duniyar.
Gari ba gani ko ina daddare kana tahiya. La haula wala quwwata. Wallahi abu ni inda kwanta ina taɓa ni. Ba a jima ba shekaran jiya da na wuce bisa hanya ina ɗauke da leda ta da ilimi, sai na bisa kwalta na ji ana ya ne ya ne, har da Ustaz ba bai fita ba. To ina dalili wanga abu. Zamani ne, ƴan uwa musulmi, kaɗan ne wa'anda za su fita daga cikin fitina ta wanga zamani. Mafi yawan mutane fitina ta zamani sai ta yi, sai ta shahe su. Shi yasa mutum sai ya kama jikin shi. Wallahi da imanin naka, wallahi fitina zamani zai ja ka. Zamani ne wanda ya zo, kaɗan ne, ƙalla man yaslam, kaɗan ne wa'anda za su kuɓuta da fitina ta mi, ta zamanin. In ka bar fitinan mata ta tunkare ka, in ka huce akwai fitina ta kuɗi. Kuɗi, ta ka iya kubce musu, yana da wahala. Fitina ta kuɗi, son kuɗi ne kai ka cuci wani, son kuɗi ne kai ka yi sata, son kuɗi ne kai ka amshi cin hanci, son kuɗi ne kai ka duka. Wane ne wanda son kuɗi ne kai mutum yana da haƙƙi a wurinka kai mi ka hana mishi? To kaɗan ne daga cikin mutane wanda suke fita cikin fitina ta mi, ta zamani. Zamani ne wanda ya kasance fitina ta zamanto balwa, ta watsu. Qalla man yaslam, kaɗan ne mai ilimi da wanda baya da ilimi. Ala fil fitnati saqatu, an gane ko? Wa minhum man yaqulu uzalli wa la tuftinni, ala fil fitnati saqatu. Mutane da yawa faɗa cikin fitina. Zamani ne, ƴan uwa musulmi, kaɗan ne wa'anda za su fita daga cikin fitina ta wanga zamani. Mafi yawan mutane fitina ta zamani sai ta yi, sai ta shahe su. Shi yasa mutum sai ya kama jikin shi. Wallahi da imanin naka, wallahi fitina zamani zai ja ka. Zamani ne wanda ya zo, kaɗan ne, ƙalla man yaslam, kaɗan ne wa'anda za su kuɓuta da fitina ta mi, ta zamanin. In ka bar fitinan mata ta tunkare ka, in ka huce akwai fitina ta kuɗi. Kuɗi, ta ka iya kubce musu, yana da wahala. Fitina ta kuɗi, son kuɗi ne kai ka cuci wani, son kuɗi ne kai ka yi sata, son kuɗi ne kai ka amshi cin hanci, son kuɗi ne kai ka duka. Wane ne wanda son kuɗi ne kai mutum yana da haƙƙi a wurinka kai mi ka hana mishi? To kaɗan ne daga cikin mutane wanda suke fita cikin fitina ta mi, ta zamani. Zamani ne wanda ya kasance fitina ta zamanto balwa, ta watsu. Qalla man yaslam, kaɗan ne mai ilimi da wanda baya da ilimi. Ala fil fitnati saqatu, an gane ko? Wa minhum man yaqulu uzalli wa la tuftinni, ala fil fitnati saqatu. Mutane da yawa faɗa cikin fitina. Shi yasa kawai zamani ne mutum sai ya matsa da ma kanshi da istighfari da tsoron Allah da nisanta wuraren da za a fitinance shi. Allah ka kiyaye. Shi yasa yake cewa da'hu, barshi, fa innal haya'a min al iman. Hadisi na ƙarshe, Imran ibn Husayn qala al haya'u la ya'ti illa bi khair. Dukkan mutumin da yake da kumya, kumya ba abin da za ta kawo mishi sai mi, sai alheri kawai. Dan kana da kumya ba abin da zaka gani sai mi, sai alheri. In baka da kumya ba abin da zaka gani menene? Sai shar. Shi yasa kumya tana daga cikin imani. Mutum ya tarbiyyantar da kanshi da kumya. Me yasa rayuwar mu ta shiga wahala? Ai rashin kumya ce. Baka kumyan manya, baka kumyan yara, baka kumyan sa'an ubanka. A kai faɗa da sa'an ubanka, kai faɗa da sa'an wanka, kai faɗa da sa'an uwarka, kai mene, babu kumya. Ka ɗauko mata ga su nan guda bakwai takwas a saman moto, kowa yana kallon ka. Ko ba haka ba ne? Babu sanin ya kamata, babu sanin kaza da kaza. Cikin kasuwa mace ba ta jin kumya ta gamu da namiji ta zo ta zamna, har ta fidda adiko tana gwada adidika gashin ta a waje. Duka wannan rashin kumya ce. Ko ba haka ba ne? In akwai kumya mutum ya za a yi wannan? Zaran kumya ta gusa, to tsoron Allah ya yi ya gusa. Duka abin da ya kawo mutane cikin kai kumya, an babu ita hatta karatu bai yi, bai yi. Shi yasa kaga annabawa Allah ya sanya musu tsananin kumya, kumya gare su. In kana da kumya ko roƙo ba kai. Da kaga mutum ya ce in mutum ne rashin kumya ne ka zo masallaci, wallahi matata ta aihu, wane ne da wane ne, yanzu likita ya ce sai an yi kaza da kaza. Wallahi mai kumya ko ba matar shi ba ta aihu, matar shi ko mi ta yi, wallahi bai iya zuwa cikin mutane ya tsaye ce ya yi kirikiri ya yi ta magana ce a mishi kaza mishi. Ko ba haka ba ne? Duk ɗan rashin kumya ne kawai.
'Yan roƙe-roƙe nan na masallaci duka mine ne? 'Yan rashin kumya ne. Mai kumya ba wannan abubuwa. Mai kumya bai wannan abubuwa zo cikin mutane ya ce a bashi kaza ko a mishi kaza, ba iya gani yake ya kaskanta, ko ba haka ba ne? Shi yasa kaga kumya ita ce take ta kaɗan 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 kaɗan. Zala kamar yadda ya faɗa, inna menene yake cewa, innal qur'ana yani nazala fi jazri qulub ar-rijal fa'alimu min al-qur'an wa alimu min as-sunnah, thumma yanamu ar-rajul fatuqbadu al-amana fayazallu atharuha mislu al-waqti ka jamratin da harjatu, kama amana ce. Maza Allah ya ce zai zo wani lokaci mutane zaka gani mutum ya kwanta amintacce, daga ya tashi Allah ya fidda amana cikin zuciyar shi. Kawai sai dai a cikin zuciyar shi akwai alama, kamar yadda gawayi ka taka shi ka hudda shi wurin ya baki ko, to babu amana. Maza Allah ya ce har ya kai duniya zaka kai kana mu'amala da mutane ka rasa wane ne zai cika maka amana, babu shi. Kowa bai da amana. Kuma ga masallaci a cike ran juma'a an kaga masha Allah wala dalil amin, amma kuma babu amana. Babu amana, ko ba haka ba ne? Yani babu amana. Matan makwabcinka, amana cikin aiki, amana shugabanci, amana ta addini, amana ta ilimi, amana ta wane ne, zaka ga babu shi. Siye da saidawa amana babu ita. Sai ya kai kashi an ce ku je gari can ƙarshen gari wani daji akwai wani mutum guda ɗaya tak, shi kaɗai ne yake da amana. Ma'ana amana za ta rage cikin mutane, ba za ka samu matarka ma ba za ta riƙe maka amana ba lokaci, ba ta riƙewa. Haka kai ma ba za ka riƙe mata mine ne amana. Shi yasa na gurub gurub kin na mata da kashin kaga ana zancen waye, suna faɗin duk abin da yake faruwa tsakanin su da mazajen su. Ya amana take? Babu amana. Shi yasa sai ka ɗauki mataki, ko ba haka ba? Sai ka ɗauki mataki, kar ka ba da kanka ga mutum ɗan adam na yanzu, ko ma wane ne shi. Ka ba da rabi ka tsare rabi. Amma akwai mutane da ruwa ba tunda yana so shi gaba ɗayan shi sai ba da kai, daga baya kuma ta yi watsi da shi, kuma ta riƙa ganin shi gashi nan kamar rana ta fito, ko ba haka ba ne? Sai da ɗaukan mataki. Allah ka shirye mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la